Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Baban Mariya ya kafe kai da fata lallai sai ya aura mata Malam Sadi, yayin da mariƙiyarta Inna Mariya take jayayya da lamarin. Mariya ta fito za ta je wajen ɗinki. Sai ta yi kacibis da Abdullahi ya yi tsaye yana kallonta, ya sha kwalliya da ƙananan kaya, riga fara mai kwala da dogon hannu. Sai wando dogo blue shar, ya mata kyau sosai a idonta. Gani take babu wanda ya kai ta sa a cikin tsara. Don ta san dai ko ba komai yana da nagarta da kamewa, ga sani da kwatanta sanin. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa'u Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Tare da shi muka jera muna tafe sannu muna hiranmu mai daɗi. A zuciyata ina kwatanta irin san da Allah ya jarabi zuciyata da shi. Na ce wai yau a ce ya mutu, ni ya zan kasance a cikin duniya? Na yi sauri na kori tunanin, tunda mutuwa dole ce, bana ƙaunar tunanin babu mai guje mata. Na yi kwaɗayin mu rayu da shi tare mu hayayyafa, sannan tamkar rayuwar a hannuna take. Yana tsaye a waje na shiga gidan Hajiya Ladi na miƙa ɗinkin na fito. Sannan muka wuce gidan kakata, har falon ta ya shiga muka zauna ana ta hira ana zolayar juna. Ina ta jin su ina cin gyaɗa sai na ga sun sheƙe da dariya. Na fara mazurai da ido, na ɗan kame fuskata na ce me ake min dariya ne? Ya ɗauke kai gefe yana jefa duwatsu ƙanana can filin gidan, da yake gidan babba ne, mai yalwar tsakar gida. Rabin gidan an saka masa siminti, rabi kuma ƙasa ce, amma ana share shi ƙal ta yadda zai ba da sha'awa. Hajiya ta ce babu komai, mun dai yi sha'awar dariyar ne kurum. Na ce hmm. Daɗinta ma dai da yake na saba cin gyaɗar, balle ki ce min santi nake. Yoni cewa ne wanda yake ci ai baya gani. Har yana daɗe lanƙwashe ƙafa yana tura ɗan kwali baya. Mu duka muka yi dariya. Nan na miƙe ina karkaɗa jiki na ce to kin jawo tafiya ma za mu yi kawai. Ta ɗan murmushi, ai da kin bari kin yi zamanki. Irin wannan zama mai daɗi na yawan rai. Bawan Allah ya ce ki bar ta kawai. So take ta yi mana katsalandan. Da na raka ta gida zan lallaɓo na dawo mu sha hirar mu uwar gidana. Yana maganar yana kallona, ni sauri na ƙara wuta ban ko tsaya mun ƙarasa sallama ba. Ta biyo ni tana min dariya, kishi ya kore ni. Ashe ko zan kwana ina kuka. Ranar da zan fara ganin ta ta tare a sabon ɗakin da ya gina min. Murmushi kawai ne har ya iso muka jera gwanin sha'awa, ina ji da gayan nawa. Daga nan gidan yayarsa muka je Hadiza. Yana ta so mu je ya kai ni gidansu na ƙi. Nakan ce da sauran lokaci bawan Allah. Ya girgiza kai ya ce babu damuwa. Ai ba komai, kafin ku koma za ki ji na aiko. Gara na shiga da ƙarfina tun kafin wasu su min shigar hanci da ƙudindini. Ta yi farin ciki sosai da ganina. A nan gidanta muka yi sallar magriba. Faɗi take, Abdullahi, Mariyatu ta yi min ta ko'ina. Zan yi farin ciki mu ƙaru da ita. Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Ya saurin amsawa ta riƙe baki, kai Abdullahi baka ko jin kunya. Ina yin addu'a kana saurin amsawa. Ya shafa kai yana kallo na. Ya ai addu'ar mai mahimmanci kikai. Yaya ko zan ki amsawa ne? Na sani ita wannan sai fulakwa gare ta. Saboda haka ba za ta ce komai ba. Ta ce to Allah ya shirya ka. Suka yi dariya su biyun banda ni. Ba mu daɗe ba muka yi sallama da ita. Ta haɗo min sabulu da kayan ƙamshi da humra da su kurkur da yake tana haɗa irinsu. Abdullahi shi ya riƙe ledar. Muka rabu cikin farin ciki da mutunta juna. Muka taka a ƙafa a sannu har ya rako ni har ƙofar gida. Muka tsaya a ƙofa, ni ina daga ciki, shi kuma yana daga waje. Ya jingina bayansa da ƙofar gida, amma yana kallo na. Hannunsa ɗaya cikin wandonsa, ɗayan kuma yana riƙe da ledar da yaya Hadiza ta bani. Na kalle shi na maraice, ni zan shiga gida, na sani yanzun nan suna ta kallon hanya, ba su zaci daɗewa ta haka ba. Kina kora ta kenan? Na ɗan limshe ido, haba bawan Allah, kan me zan kore ka? Yaushe rabon da na ganka? Ba sai na dawo hutu ba, sai dai a takarda kawai. Kawai ina gudun damuwar su inna ne. Tunda ka ce hakan, bari na shiga. Su san dai na dawo, sai in dawo. Ya ɗaga kafaɗa, babu komai, karɓi ledar ki, ki huce gajiya. Gobe dai zan zo mu sha hira ta musamman tare da shirin kafa tushe. Bana gajiya da ganin fuskar ki, dalili kenan da ban so ki ɓacewa ganina.
Na ji daɗin kalamin shi, sai na ce idan Allah ya so har sai ka gaji, ƙila wata rana ma sai ka kore ni don tsabar gajiya. Ya saurin riƙe haɓa, ke kina da hankali ko? Ni ne zan gaji da ke har in kore ki? Na ce sau nawa kuma kan za a fara ne? Sau nawa ne saurayi da budurwa ke mutuwa a son juna, idan an yi aure a tsinto su can? Ya haɗa rai, to ba ma mugun fata, idan Allah ya yarda in yayi nufin aurenmu mutuwa ce za ta raba mu. Da yadda Allah za mu kafa ƙaunar mu kansu, nagarta da tausayi da gaskiya. Idan kuma Allah ya yarda mu za mu more soyayyar mu. Zuciyata ta yi wani irin sanyi, na miƙa hannu na karɓi ledar. Sai ya miƙo amma bai bani ba. Ƙoƙari yake mu haɗa idanu, ni kuma na ƙara ƙasa da idanuna ina murmushi. Ya ce kin ji tsoro kenan? Na rufe baki ina dariya na ce ya sayyadi irin ka ai bai kamaci irin wannan ba. Ke ya sayyadi shi ba mutum ba ne? Bai san so ba kike nufi? Kin ɗauka Islam ɗan ƙauyen addini ne? Shi da kika gan shi shi ne ya haifi kowane addini, cibiyar duk wata wayewa, to soyayyar ma bai ɓoye ta ba. Ya iya fayyace komai, sai dai zurfi ne a cikinsa, har kake iya sanin kalar kowace irin ƴa mace. Ne sauri na dafa kaina na juya, ya sayyadi sai da safe. Ya ƙirƙice da dariya, ki amsa na ce. Na ƙi na juya, na dai miƙo hannuna, muna cikin shagalar nan kamar daga sama sai ga babanmu. Gaba ɗaya mu mun ji bugun zuciya da wani irin nauyi da kunya matsananci. Abdullahi ya raɓe jikin ƙyauren gidanmu ya ɗan rankwafa yana ƙoƙarin gaida baba. Birki ya ce ya tsaya ƙyam ya ƙara kallon mu sama da ƙasa ya amsa gaisuwarsa a ciki-ciki. Ya shige gida fu. Nai wani sanyi sai ban ji daɗi ba. A tunanina yanayin da ya same mu ne ya ɓata ran shi. Ne niyya in yi sauri in bi bayan shi. Sai dai na haƙura na bashi rata har ya isa ya shige ɗakinsa. Abdullahi ya saurin miƙa min ledar. Je ki gida sai da safe sai goben. Na amsa muka yi sallama. Na ɗauke numfashi saɗaf-saɗaf na isa tsakar gida. Da yake gidanmu babba ne mai yalwa kuma babu kowa, duk suna ɗaki. Na dubi ƙyauren ɗakin innata har lokacin rufe yake, shaidar bata dawo ba. Na yi mamakin daɗewarta. Ita da bata son daren fita irin wannan, musamman da yake ba fitar suke yi ba. Babanmu yana da tsauri wurin fita, sai su daɗe ba su fita ba. Ko sun fita ana yin la'asar suke dawowa cikin gidan. Ne sallama na shiga rumfar innarmu, tana zaune a kan sallaya tana lazumi. Yawancin lokuta bayan sallar magriba tana zama ta 'yan addu'o'inta har zuwa isha'i. Idan ba wani muhimmin abu ne gare ta ba, ba ta tashi. Mu ma hakan muna koyi da ɗabi'unta. Rabi na kwance ta yi rubda ciki, wani littafi take karantawa. Ko da na shigo ta ɗago kai tana amsa sallama ta. Ta ce tabɗi. Sai yanzu daga kai ɗinki gidan Hajiya Ladi. Na cire mayafina ina ƙoƙarin ninke shi, na aje ledar da na zo da ita gabana. Ta ja tana leƙawa. Na ce daga gidan kakus nake. Can na wuce a hanya kuma na gamu da bawan Allah, ai mun daɗe a waje. Shigowar ce dai ban yi ba. Yanzu ma baba na gani ya shigo shi yasa. Yauwa ko da na ji, na fa ji shiru tamkar malam ya ci shirwa. Duk kakus ɗin ce ta baki wannan hidimar? Na ɗauke kai zan juya, ban san na fara maganar yadda aka yi a gaban innarmu. Sai na ɗauki moɗa zan sha ruwa a randarta. Na buɗe na ɗebo ruwan randarta mai azabar sanyi. Ta yi sa'ar ta har maƙota ana zuwa wani lokacin a aiko neman ruwan randarta. Na haɗiye ruwan sau biyu sai ganin babanmu na tsaye ya dafa ƙofar ya ɗage labulen falon. Haka kawai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Nan da nan na ƙware ne sauri na janye kofin daga bakina ina tari. Yana tsaye yana kallo na, Rabi ma ta sauri ta tashi ta zauna tana gaida shi. Innar mu ma ta katse lazuminta tana masa sannu da zuwa. Ban san ka shigo ba, ban ji shigowarka ba, sannu da zuwa, ya kasuwar? Lafiya lau. Yanzun nan na shigo, Mariya har yanzu bata dawo ba ne? Ta ce i, ni ina ma ta fargabar ko.